Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ta bayyana. Alhamdulillahi. Yaron nan da aka sani a kwanan nan ya fito a kafafen sada zumunta irin su Facebook da su TikTok, inda yake jingina wa Shehu Ibrahim karamomin ƙarya. Yaron nan yanzu dai ya tuba. Ya tuba kuma ya janye dukkanin kalamansa da ya yi a baya na karamomin Shehu Ibrahim da ya bayyana wa'anda suka basu tabbata ba ƙarya ne, sakamakon kiraye-kiraye da jan kunnensa da malamai suka fito suka yi, suka nuna masa cewa lallai lallai ya fito ya janye wa'annan kalamai da ya yi a kan Shehu Ibrahim, kuma ya tuba ya daina. In ba haka ba, a hukunci na gaba kuma za a iya ɗaukan matakin da za a ɗauka a kansa. Yanzu haka dai wannan bawan Allah ya tuba, ya fito ya janye kalamansa. In Allah ya yarda, yanzu za mu haɗa ku da yaron nan tare da shi da mai kirari, mai kirarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ji tattaunawar da aka yi da shi kuma yacce aka yi shi ya tuba gaba ɗaya ya janye kalamansa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuka ga Saidi Mai Kirari ɗazu ya yi posting a page ɗinsa, to lallai wannan magana haka take, saboda na ji wasu na cewa kamar bidiyon editing ne, ma'ana ya haɗa da hotona, duk da cewa sun ganni ina magana kuma sun ga abin nan. To maganar gaskiya haka ne, muna tare da shi, mun haɗu ne saboda mu nuna duniya cewa su fa almajiran Shehu Ibrahim kansu a haɗe yake, ko da wani abu ya raba su, to Shehu Ibrahim yana haɗa su. Tunda ba duniya ce ta haɗa mu ba, ba siyasa ba ce, ba wani abu ba, Allah ne ya haɗa mu. To duk abin da Allah ya haɗa kuwa, to ba zai raba shi ba. Dan Shehu Ibrahim yana cewa ku haɗe kanku, ku haɗe kanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Qur'ani ma haka ya ce. To saboda haka lallai duk masu shakku muna so mu cire musu shakku, su gane cewa almajiran Shehu Ibrahim duka kansu a haɗe yake, duka kansu a haɗe yake. Ga Saidi Mai Kirari, za ku ji daga bakinsa.
To ƴan uwa masoya Shehu Ibrahim, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuke gani, gani ga Anisi, mu ma gaisa saboda su tabbatar ba editing ba ne. Eh, muna tare cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abin da masoya suke ta tambaya shine, shin kai Mai Kirari da kuka haɗu da Saidi Anisi akan maganar da kuka tunanin ba ku fahimta ba, yanzu kun fahimta ne kuka zo kuka haɗu da shi? A'a, ko kuma ba ku fahimta ba, har yanzu a wani mataki kuke? To yanzu muke so mu tabbatar muku cewa shi Sayyidi Anisi ya fahimci wasu abubuwan da muka yi magana a kai, kuma ya fahimtar da mu wasu abubuwan, duk da shi ma ya fahimce mu akan wasu abubuwa. Abin da muke so mutane su fahimta kenan. Amma zan ƙara yi wa Sayyidi Anisi tambaya don ku tabbatar da abubuwan da muka tattauna a kai. Sayyidi Anisi, a game da bayanai da aka yi ta yi game da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wadda har kan wasu halitta ya so ya jujjuya, tunani ya rikiɗe. To wasu sun tada hankulansu, wasu sun ce a kama Anisi, wasu sun ce hukuma, wasu sun ce kaza kaza kaza. Wani ƙarin bayani Anisi zai yi kuma da kwantar da hankalin 'yan faira da kuma kwantar da hankalin hukuma su fahimci cewa ba abu ba ne na tashin hankali?
To yan uwa, abin da zan iya cewa shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ilmu ilmani. Shi ilimi kala biyu ne. Akwai ilmul haqiqati, akwai ilmul shari'ati. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ilmu kalturaf, shi ilimi kamar ƙasa ne. Inda kake a tsaye ka taka da kafafuwanka, to iya nan ne inda ka sani. In ba ku manta ba, a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan abubuwan sun faru da yawa, abu ya faru sahabbai kansu ya daure, annabi kuma yana gefe yana kallon su, sai an kira Sayyidina Ali sannan ya zo ya warware abu. Shi yasa ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyin babuha. Saboda haka kar ka ji abu ya saba da ilimin ka kace a wannan abin ba musulunci ba ne. Ai ba wani mutum da ya a duniya wanda ya ƙura ilimi bare in an yi magana ya ce wannan ta fita ko wannan bata. Duk sanin ka da ilimi juzu'i ka sani, bai ma kai juzu'i ba, duk sanin da kai wa ilimi. Saboda haka ba wanda ya cika ilimi fam bare in an yi magana ya ce wannan ba ta cikin ilimi ko kuma ta fita daga cikin ilimi. Kuma ita magana da kake gani a koda yaushe akwai magana mai harshen damu wanda in aka yi kila kai da yanda zaka fuskanta. Wata mata ta zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi, kun tafi yaƙi da mijina amma na ga bai dawo ba, ko an kashe shi ne? Sai annabi ya ce oh, shine mai wannan farin a ido. Sai ta ce ya Rasulullahi, wallahi mijina bai da hakiya. Sai sahabbai suka tuntsire da dariya suka ce ai baki gane abin da annabi yake nufi ba, waye a idan shi babu fari, ga fari ga baki. Da annabi ya ce mai fari ba yana nufin mai hakiya ba. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai ansur asaka zaliman aw mazluman. Annabi ya ce ku taimaki dan uwanku azzalimi.
Sannan ku taimaki wanda aka zalunta. Sahabbai magana ta musu nauyi, suka ce, "Ah, ya Rasulullahi, mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, in wani abu aka ƙwace masa mai amfani da taron dangi mu je mu kwato masa. Amma azalimi ta ya za mu taimake shi?" Annabi ya ce, ai shi azalimi ka tsaye da shi kawai, ka yi masa wa'azi. Wannan abin da kake ba daidai ba ne, ya kamata ka daina. In ya daina, annabi ya ce ba a samun mazalumin sai an samu zalimin. Ma'ana duk inda ba a zalimi to ba za a samu wanda aka zalunta ba. To kaga duk wa'annan maganganu ne masu harshen damo. Saboda haka in aka yi magana tsayawa ake a warware ta. Kaga ana ta magana Ka'aba, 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 ɗakin Allah. Ita Ka'aba guda biyu ce fa. Da Allah yake ta cewa Ka'aba ɗakinsa ne, kuna nufin wancan bulan da aka je aka gina a Madina nan ne ɗakin Allah? To kafin a gina kuma ina yake? Ba wannan ba ne, zuciya ita ce ɗakin Allah. Zuciya. Wancan bulan nan maka yayi kaɗan ya ɗauki Allah, zuciya ita ce ɗakin Allah, zuciya ita kaɗai ce take iya ɗauka Allah. To saboda haka akan komai abubuwa suna buƙatar fassara. Saboda haka ma Qur'ani yake cewa fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani in ku ba ku sani ba. Kuma shi sani abu biyu ne. Akwai abin da baka sani ba, bai shafe ka ba, to sai ka bashi. Min husnil islami mar'i tarku ma la yahdi, haka annabi ya ce. Kyan musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwan shi. Akwai abin kuma da baka sani ba kuma kana so ka san shi, to shine Qur'ani ya ce fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma maganar zagin nan, da masu zagi na da masu zagin mai kirari, duk musulunci bai koyar mana da haka ba. Qur'ani abin da ya ce shine wa qulu lin nasi husna. Kowa ka faɗa masa magana mai kyau. Fir'auna fa lokacin da Allah zai aiki Annabi Musa cewa in ka je ka faɗa wa Fir'auna magana mai kyau. Fir'auna fa, to wan ubangijin da ya umarni cewa Fir'auna a gaya masa mai kyau, kai kuma ina ka samu gaya wa ɗan uwanka bakan magana? Sannan in ka zagi mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subabul muslim fusuqun wa qitalu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ka yaƙe shi zai kai ka garidda. To ina ka samu zagi kuma? In shi wancan yayi laifi da ka zage shi, kai ma ka yi laifi kenan.
Gaskiya ne. Mun fahimci bayanin Sayyidi Anisi a taƙaice. Abin da zan ƙara tambayan Sayyidi Anisi kuma ya ƙara warware wa mutane kamar yadda na tambaye shi a baya, abubuwan da suka jawo cece kuce akan a kafan social media musamman a yanzu, wadda wasu ke do it cewa an ce wa Shehu Ibrahim kaza, yana jawo Shehu Ibrahim zagi. A ƙarƙashin abubuwan da masoya suke ta cewa ba su ji daɗi ba, an jawo Shehu Ibrahim zagi da shauransu. Sai dai Anisi yana kan wannan fahimtar ta abin da mutane suke faɗa an jawo Shehu Ibrahim zagi, ko kuma Shehu Ibrahim, ko kuma shi sai dai Anisi akwai abin da zai faɗa da zai kwantar da hankalin zukata musamman masoya su fahimci wani abubuwa da misali kamar me Anisi zai ce akan abin da mutane suke ta yi na cewa an jawo Shehu zagi. Shin Anisi zai janye maganganun shi ne da ya faɗa, duk da ma ya janye, amma misali a wannan bidiyo muna so mu ji Anisi shin da wani kalma zai kwantar da hankalin masoya akan wa'annan maganganun da ya faɗa a baya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ƴan uwa, ƴan uwana ƴan faila mu haƙiƙai, ku yi afuwa, zan yi magana cikin shari'a. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladabu fawqal ilmi, ya ce ladabi yana saman ilimi. Duk abin da nake faɗi littattafan Shehu Ibrahim ne nake karantowa in faɗa, wannan sunansa ilimi. To amma tunda shehunan mu suka ce ba sa so mu ce mun janye mu ƙaryata abu, to wannan sunansa ladabi. Shine annabi ya ce alladabu fawqal ilmi, shi ladabi yana saman ilimi. To tunda ladabi yana saman ilimi, to mun ɗauki ladabin mun ƙyale ilimin. Saboda haka za mu yi amfani da ladabin mu ce wa'innan maganganu da suka ce a janye, mun janye su, mun janye. Saboda haka duk masu cece ku ce muna ma'ana wanda abubuwan suka yi musu zafi muna ba su haƙuri. Mun yi magana ta wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗin nan alladabu fawqal ilmi, mun ɗauki ladabin. Saboda mu a yanda muke bin shehunan mu sau da kafa, ko me suka ce mana kawai sami'ina wa da'ana ne kawai, mun yadda mun karɓa. Idan ma cewa suka yi ku bar failar, dama ai su suka ce ku zo ku shiga a shari'a kenan. To kuma in suka ce ku fita yanzu failar ba gaskiya ba ce kaza da kaza a shari'a, to sai mu fita. Tunda wanda ya jawo ka kuma sai ya ce tafi, to sai ka tafi. To saboda haka mun ɗauki ladabin yanda suka ce a janye, mun janye wa innan maganganu. Wannan lissafi na shari'a kenan. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara lafiya sai dai Anisi. Kamar yadda muka ji wannan gamsasshin bayanai, to tambaya ta ƙarshe da zan ƙara yi wa Maulana Sayyidi Anisi, a maganganun nan da aka ce an janye misali a shari'a, muna so mu sani za a ci gaba da shayar da mutane cikin shari'a ne ko kuma har yanzu dai ana kan haƙiƙa ɗin na faɗan karamomin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? A misali kamar abubuwan da ya jawo cece kuce ɗin, na san yanzu ba a kansu. To shin Anisi ya yi fushi ne zai daina gaba ɗaya ko kuma zai ci gaba da faɗa mutane Shehu Ibrahim ta yadda hankalin halitta zai ɗauka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Akan wannan tambayar da ya yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana guda biyu. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce katimul ilmi mal'un, mai ɓoye ilimi munafiki ne. Na farko kenan. Na biyu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man katama sirrahu malaka amruhu, duk wanda ya ɓoye sirrinsa to zai mallaki lamarinsa, ma'ana zai mallaki abu. To saboda haka za mu ɗauki kowanne hadisi, ba za mu watsar da komai ba. Wanda suke so su ji zantuka irin nasu, irin namu na mahaukata, suka same mu a gida a ɗaki, mun turo ƙofa da sakata, sai mu zance irin namu. Amma dai duniya yanzu, duniyar TikTok da sauran masoya wanda da kira ne ta waya irin haka, to su za mu gaya musu abin da muka san shari'a ta halatta, eh lalle a faɗa. Na'am.
Allah ya ƙara lafiya, Saidi Anisi. Na ji daɗin yadda muka haɗu da Saidi Anisi, kuma na san masoya za su ji daɗi, masu cewa ai ko bakin kuɗe ko kuma masu dai wani fahimta akan al'amarin su sani a kan 'yan faira bai taɓa ruwa ba kuma ba zai taɓa rabuwa ba. So da haka muna tare cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma insha Allah ta'ala abubuwan da yawa mutane zafi su yi haƙuri, wadda kuma suka ɗauki aikin su ma muna ƙara ba su haƙuri. So da haka muna ban kwana a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shi wannan matashi kenan wanda yake jingina wa Shehu Ibrahim kalamomin nan wanda ba su inganta ba na ƙarya, wanda ake ta cece kuce a kai. An ji ya ce ya fito ya tuba, wanda an gan shi tare da mai kirarin Annabi, tare da irin tambayoyin da mai kirarin Annabi ya yi masa da sauransu. Masha Allah, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya tsare mu da aikata abubuwan da suke na ƙarya ne, ba daidai ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.